Masu bugo waya su yi tambaya akan tsintuwa. Yau muke magana hukunce-hukuncen tsintuwa. In ka taɓa yin tsintuwa kuma ya kai da tsintuwar? In kuma baka yi ba, to ya kake so kai ka ba da shawara ga mutane da in sun yi tsintuwa su dinga nuna halin girma, su dinga bin ka'idar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa na tsintuwa, cewa kada mutum ya tsintuwa ya cinye, ko ya tsintuwa ya mallake, ko kuma ya tsintuwa ya ja bakinsa ya yi shiru. Yanzu za mu saurari masu bugo waya da kuma masu bayani ta kafafen da ake ganinmu. Ana ganinmu ta Afirka TV, ana ganinmu kuma live daga Facebook, da kuma live da ake sawa daga YouTube, daga channel ɗinmu ta YouTube. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sannu, kana lafiya?
Malam, barka da yamma, barka da ƙoƙari.
Ya jama'a, ya iyalinka?
Alhamdulillah, sunana Muhammadu Mahi daga jihar Bauchi, anguwan Bakin Kura.
Muhammadu Mahe daga jihar Bauchi.
Daga anguwa kuma Bakin Kura.
A'a, har daga Bakin Kura kuma?
Eh, anguwan Bakin Kura malam.
Na taɓa zuwa, ai na taɓa zuwa ko Bakin Kura.
Eh, ƙwarai mako malam, ka zo kun mana darasi, lallai mun fa amfana sosai.
Eh,
Wancan sati da ya wuce ma na sa wato.
Alo?
Lokacin gaskiya lokacin bana gari ne.
To yanzu ana magana ne, Muhammadu Mahe.
Na malam, an dan samu akasi yau. Gaskiyar magana, injiniyoyi suna dan jin mu, wallahi bai ibin gaskiya ba ma jin murya ne dai hoto ne zaka muke ta faman kalla.
To kana ji, to ku injiniyoyi kun ji, sai ku gyara.
Wallahi tala gaba ɗaya ba.
To yanzu kana ji, bari ka ji.
Na'am.
Na ce muna magana ne yau akan tsintuwa.
Tsintuwa.
Eh, ta Facebook kake gani ko ta Afirka TV?
Ta Afirka TV nake gani.
To ku Afirka TV kuna ji, sai a duba injiniyoyi.
Wallahi Kwata-kwata ba murya yanzu haka.
To ko talabishin ɗinka ce ba muryar?
Ko na abu da ka ji murya, amma suna su babu.
To kana ji?
Na'am.
Muna magana ne yau akan tsintuwa, hukuncin tsintuwa a musulunci. Ka san wani da ya tsinci abu sai ya ce Allah ya bashi.
Na'am. Kwarai ma.
Wani kuma sai ya sa kafa ya danne, yana gano mai abin sai ya sa kafa ya dora a kai. Wani kuma sai kaga yayi jarumta, kamar yadda wani ya tsinci kuɗi miliyoyi kuma ya zo ya kawo, har aka yi masa kyauta.
Na'am.
To me zaka ce akan wannan? Masu tsintuwa su bayyana da masu tsintuwa su yi shiru.
Eh, to gaskiyar magana, jan hankalin dai malam, tun da Allah sa ga kunan kun kuma kuna ƙoƙari da ba da gudumawa al'umma. Shine gaskiyar magana, duk wanda ya tsinta dai kamata ya yi ya sanar.
Kai ka taɓa yin tsintuwa?
Dan na yi tsintuwa ba adadi malam, ko satin shekaran jiya ma na tsinta, amma gaskiyar magana da daddare ne, amma a masallaci na je ina shara ƙarfe 4 da wani abu.
Eh. To ya kake?
Sai na ba da mu haka sanar.
Ok, in kai tsintuwa kana bayarwa a sanar.
Ya gaskiyar magana, in ajiye kan ma bai zama nawa ba.
Gaskiya ne. To haka ake so, Muhammadu Mahe.
Amin Allah.
Ka nuna dattako, Allah ya ma albarka.
Tunani shine lahiran tana da girma.
Gaskiya ne. To mun gode. To mun ji Muhammadu Mahe daga Bauchi cewa ya sha yin tsintuwa ba iyaka kuma yana yin cigiya. Allah saka masa da alheri. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Malam, sunana Maryam daga Gwandu.
To. Maryam daga Gwandu.
Eh, yau malam bamu da nefa, ni ake tattaunawa.
Yau ana tattaunawa ne akan tsintuwa.
Tsintuwa ko?
Eh, kin san
Tsintuwa kamar ya riƙe bai bayar ba.
A eh, to shine ɗayan biyu. An faɗi mutanen da in sun yi tsintuwa suke ba da sanarwa cewa sun yi tsintuwa su maiwa da abu abinsa, da kuma wanda za su yi tsintuwa su ce Allah ya ba su su cinye.
Eh, su riƙe.
To shine aka faɗi hukuncin musulunci akan cewa in ka yi tsintuwa ba cinyewa za ka yi ba. Tsintuwa kala kala, akwai tsintuwa ka sanar ka yi cigiya. Yauwa, akwai abin da in kai tsintuwa ma ɗan ƙanƙani ne.
Eh, yau babu nefa gaskiya, ina dai son shirin shi ya samu.
To ke kin taɓa yin tsintuwa kika bayar ko kin taɓa yin tsintuwa kika riƙe?
Gaskiya malam, ni ban yi tsintuwa ne riƙe ba.
Eh, kin taɓa yi amma?
Gaskiya dai da wuya, ko da na ga abu ma ga hanya ban zai cika ɗauka.
Eh, ai akan hanya ma musamman mace akwai hatsari, kada ko 'yan kayan tsafi ne ki ɗauka.
Yawwa.
Ki zama doya ko ki zama wani abu. In zama muna yara ana gaya mana in kaga kuɗi a ƙasa, iyayenmu sun hana mu tsintuwa, su ce wai da ka ɗauka za ka zama doya.
Haka muke, ni ma ina ce ma yara na duk kun ka ga abu.
Ai a dinga tsorata yara da tsintuwan nan.
Amma idan aka kira ku ma ka ku ji, haka nake
Eh, an ce ku zo shago ko kango ko mutum da ba ku sani bai ba ku abinci ko abin sha, a dinga wayar da kan yara akan wannan. To mun gode. To Maryam daga Gwandu ta ce ita tsintuwan ma ba ta yi, ta ga abu ba ta ɗauka saboda ba ta ma san menene ba. Kuma wannan tarbiyya ce mai kyau musamman ga mace. Dan a ga mace ta durƙusa akan hanya ta tsinci abu, kaga kamar ta zubarwa da kanta kima, kuma ana iya ɗana mata tarko ma an ga mai irin wannan halin ce. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Bakar ne.
Sannu, kana lafiya? Waye daga ina?
Alhamdulillah. Abubakar Usman daga Gusau, Zamfara State, insha Allah.
Abubakar Usman daga Gusau.
Insha Allah.
Kana ji, yau muna magana kan tsintuwa.
Ok, to malam, wallahi ba program ne kallo ba, na yi kira waya ne ci bari in kira ka in ma wata tambaya akai.
To yanzu ni ma zan ma tambaya kafin kai mun.
To Allah ba ni ikon amsa.
Yawwa.
Sai kuma na
Kana ji, tsintuwa.
Eh.
Mutane sun kasu kashi biyu akan tsintuwa.
Na'am.
Wani in yi tsintuwa, komai yawan dukiyar ba zai rufe masa ido ba, zai je ya ci giya, in mai ita ya zo ya bashi.
Gaskiya ne.
Wani kuma in yi tsintuwa sai ya ja bakinsa ya shiru ya ce Allah ya bashi.
Gare ku.
To shine muka faɗi hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan tsintuwa, cewa in mutum ya yi tsintuwa ga matakan da zai ɗauka a shari'a wanda shari'a ta yadda da shi. To kai ka taɓa yin tsintuwa? In kai tsintuwa, a ina ka samu kanka a cikin kashi biyun nan?
To aka maka ni na yi tsintuwa, na ajiye matsayin shekara guda. Na ci kuɗi ₦70,000 akalla shago. Muna shago a ƙarƙashin mai gidanmu. Mun tsinci kuɗi ₦70,000 a post, mace ta mance su shago, ta gama sayan kaya ta mance su ta tafiya, muka yi neman kayan shekara guda ba mu ga mai su ba, kuɗin ba mu ga mai su ba. Muka kasa su kashi biyu. Kashi biyu muka ba mabukata masu bara, mata masu bara cikin unguwa, cikin bakin kasuwa haka. Kashi ɗaya kuma muka kai shi gidan marayu.
Eh, to waje ku yi haka?
Malam, mun ga mu dai bar kai ne saboda mu rabu da abu.
Ya ku rabu da ƙaba, ku tambayi malamai muku jiya ake yi da kuɗin tsintuwa an tsinta?
To gaskiya malam, nan mun kuskure gaskiya.
A'a, kun yi kusan, kun kusa kusan kaiwa gurin. Tunda misali ku ba ku kuka ci ba aiko?
Eh, ba mu muka ci ba gaskiya.
Eh, kun taimaka wa marayu, kun taimaka wa wani, cewa kuma in Allah ya sa mai abin ya zo za ku biya, in ko bai zo ba ya samu lada.
Eh, gaskiya ne. To gaskiya duka ɗaya daga cikin wannan ba wanda ya faru. Ba mu ga mai su ba har yanzu da muke magana kusan.
Eh, ai tunda ba ku ci ba dai Allah ya taimake ku, tunda ba ku ci ba. Kun ga idan musulmi ne mai dukiyar, kun ga Allah sai ya bashi lada a lahira, in ba musulmi bane sai Allah ya saka masa a duniya.
Eh, gaskiya ne.
Eh, to mun gode. To mun ji Malam Abubakar Usman daga Gusau, Zamfara, shi ya faɗi yadda ya yi da tasa tsintuwar lokacin da ya suka tsinci 70,000, sun yi cigiya har tsawon shekara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya kuri na dawo.
Eh, to ka dawo?
Eh, tambayar da nake son yi ban yi ba kuma sai na je ta yi.
A wannan tambayar in dai ba kan tsintuwa bane, ka bari sai an gama sai ka bugo. In ka shiga wani topic din kuma ai sai ka fitar da mu daga maganar da muke yi. Topic din mu yau tsintuwa ne, duk wanda bai da alaka da tsintuwa in ya bugo ma ka tsiya zami. To mun ji yadda Malam Abubakar Usman ya yi da tasa tsintuwar da ya yi cigiya bayan sun shekara guda suna cigiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Malam, Aisha ce daga Gombe.
Aisha kuma daga Gombe?
Eh.
To ke ce ma wancan zatin ma kin kira ko?
Eh, na kira malam, Allah ya bani sa'a an ɗauka.
To yau ana magana, Aisha, to akan tsintuwa.
Eh, na ji wannan din na maudu'in malam.
A ina kika ji? A Africa TV ko a
Yanzu ina tare da Africa TV, amma ina sauraron ka ta waya ne. Shi yasa communication din is smoothly.
Na gane, na gane. To Aisha, kina ji ana magana akan tsintuwa? Alhamdulillah, kina ji ana magana akan tsintuwa. Ke kin taɓa yin tsintuwa?
Na taɓa yi, malam.
To ya kika yi da kika yi tsintuwar?
Malam, na je hajji ne, mun dawo a jirgi, sai na zo zan wuce sai na ga wani abu dogo haka, ashe sarƙa ne ta wata tagwal ta tsinke daga wuyanta ta faɗi.
To sai da ta sauka daga jirgi, sai ta tsaya ta tattaɓa wuyanta, Allah ya bata sa'a ta tuna, sai ta ce ta yadda sarkanta. Ni kuma sai gani na sauko ina cewa na tsinci abu kaza, taraf sai ta ji ni.
Allahu akbar.
Da ta ji ni sai na ce mata, me kika yar? Ban nuna mata ba, ban gaya mata ba, sai ta ce mun ai sarka ne. Sai na ce to ko ita ne wannan? Malam, bata karɓi sarkan ba, kawai sai ta kama ni haka, sai ta rungume ni tana kuka tana cewa ta gode.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, shine gaskiya.
To kin ga Aisha, kin yi abin da ake so.
Eh, malam,
Kin ci mai sunan Aisha din ta sosai.
Neman yardar Allah kan.
Eh, nace kin ci mai sunan Aisha. In wata ce sa za ta daure a jikin zanin ta ja bakin ta ta shiru. To kin ga Allah ya taimake ki, ki Aisha, kin yi halin na Aisha.
Eh.
To Allah ya miki albarka. Allah ya albarka, mun gode, mun gode. To kun ji Aisha ta yi abin mamaki kuma ta koyi halin na Aisha. Wato sarƙar gwal ta tsinta, ta ji ana cigiya, ta ce ga sarƙar gwal ɗinki. Ita ma kanta mai sarƙar gwal ɗin, abin da ta ga an yi ɗin ya burge ta, sai da ta rungume ta tana kuka, don ta san da wuya a ce wani ya tsinci sarƙar gwal ya kawo. Amma Aisha ta nuna hali mai kyau. Da aka dama 'yan Gombe na san ku da kirki. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To ku mata kenan, kun buga waya kuma ku yi magana. Wace ce daga ina? Wace ce daga ina? Wace ce daga ina?
Binta ne daga Potiskum.
Binta?
Eh.
Daga Potiskum.
Eh.
To kina ji ana magana akan tsintuwa, Binta?
Eh, masha Allah, haka ne.
Kin taɓa yin tsintuwa?
A malam, ban taɓa yin tsintuwa ba, amma kuma akwai wani lokaci da wani kuɗi ya shigo min a account ɗina, salary account haka.
Eh, ba naki bane. Ya kika yi to?
Ba nawa bane.
Ya kika yi?
Da ba abin da na yi da shi, da mutane da suke kewaye da ni suke ce ai wannan kuɗi
Kawai ki ci abinki. Eh, dama masu ba da shara ka ce ci abinki.
Eh.
In kuma naki ne ya fita ba za su ce kuma ki.
Ba account ɗina bane a gaskiya kam.
To ya kika yi wai? Ya kika yi a ƙarshe? Ya kika yi a ƙarshe? Ya kika yi a ƙarshe?
Eh, abin da na yi, na ba da shawara akan cewa kar a ci wannan kuɗin, sai kuma mutane da suke gefen wayanai suka ba shawara akan cewa wannan kuɗi ai rabansa ne.
To ba ma ke bace a
shi. Da mace ne kuma a cikin gida, sai wancan maganar mutanen da sai take nawa kuma ya matsayin wannan kuɗi da aka ci dan an cinye
A'a, to ai dole a sanar da banki cewa an yi kuskure, an yi mistake, an turo kuɗi, tunda shi ma aka masa haka ba zai ji daɗi ba. Wataƙila banki ne za su yi asara su ta nema, mistake za a yi, wataƙila wata kalma ce ɗaya ko biyu, ko na gwamnati, gwamnatin sai a ci. Yanzu ba ci ake ta mutane suna ci ana ta musu faɗa ba. Shi ne, Allah ya sawaƙe. To kun ji fa irin halin namu, sai a ce wanda abu na gwamnati ne kawai ka ci, kuma ka zo kana zagin shugabanni. In ma tsinuwa ce kanka za ta faɗa kai ma. Mutum ya zo ma'aikacin ƙarya. Yanzu wata ta bugo mana waya ta ce an ba ta aiki, bata ma san inda za ta yi aikin ba, amma ana ba ta albashi. Ta yi magana aka ce ke kawai ki je ki zaman ki a gida kawai. Irin waɗanda ake kira fatalwan ma'aikata, ghost workers. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Abubakar Musa daga Kaduna, a karam kalla.
Abubakar, kana lafiya?
Lafiya na kalau, a karam kalla.
Yau Abubakar, muna a cikin shirin muna magana akan hukuncin tsuntuwa a musulunci.
Masha Allah.
Muka ce mutane sun kasu kashi biyu. Mutane sun kasu biyu, akwai wanda zai yi tsuntuwa ya ci giya, akwai wanda zai tsuntuwa ko baya ci giya.
Na'am.
To kai a ina ka samu kanka a ciki kai?
A karam kalla, gaskiya ban taɓa samun kaina a cikin irin wannan matsalan ba.
Baka tsuntuwa ko in kai kana ci giya?
Eh to, ban taɓa yi ba dai, in na yi dai kuma ina sa ran zan yi cikin akaram kalla.
Eh, gaskiya, to ka kyauta, Malam Abubakar.
Eh, masha Allah.
Allah ya albarka.
Muna jin daɗin shirin nan sosai da sosai.
To mun gode ƙwarai, Malam Abubakar.
Yawa.
Shukuran, shukuran. Jama'a, sai dai mu tsaya a haka. Mun samu kira guda shida wanda muka iya ɗauka. Akwai Muhammad Mahe daga Bauchi, bakin Kura. Akwai kuma Maryam daga Gwandu, Kebbi State. Akwai Abubakar Usman daga Gusau, Zamfara. Akwai Aisha daga Gombe. Akwai Binta daga Potiskum, Yobe. Akwai Abubakar Musa daga Kaduna. Waɗannan su ne. Ga wani nan daga Libya yake kira, amma ba za mu ɗaga ba, lokaci ya riga ya ƙure. Muna fata Allah Ya ba mu ikon kiyaye waɗannan dokoki da ƙa'idodi da muke faɗa wanda suka tace da koyarwa addinin Musulunci. Allah kuma ya saka dukkan wanda suke ba da gudunmawa domin wannan shiri ya nasara, da waɗanda suka bugo, da wanda suka yi addu'a, da wanda suka yi fatan alheri. Duka Allah ya tara mu a cikin ladan. Abinda muka faɗa na ayi, Allah ya ba mu ikon yi. Abinda muka faɗa na a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Allah kuma ya ba wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini, Allah ya kawo mana da su. Allah ya ƙara mana albarka. Wassalamu alaikum.